Amma daga talakawa zuwa ga masu mulkin tarayyar Najeriya da daga dukkanin alamu hankali na tashe bisa kisan sarkin Gobir da ke a Sokoto, Alhaji Muhammad Bawa. Makonni kusan guda 3 da suka gabata ne dai wasu da ake jin 'yan fashin daji ne sai kayan basara ke sai kuma neman kuɗaɗen fansa. To sai dai kuma wani faifan bidiyo a cikin mako na jiya ya tada hankali cikin ƙasar yayin da marigayin ke roƙon ɗauki da nufin cetonsa, amma a cikin yanayi mara kyau sosai. Labarin hallaka shi dai ya jawo damuwa mai girman gaske a cikin tarayyar Najeriya, inda shugabanni na ƙasa suke alƙawarin rama irin ta gayyar gayya. Wata sanarwar fara gwamnatin ƙasar da yi ta ce shugaba Tinubu ya kaɗu sosai da kisan da ya ce yana zaman na mugunta. Shugaban ya kuma sha alwashi mai da martani mai zafi don nufin aiken saƙo a fadar Abdulaziz Abdulaziz da ke zama ɗaya cikin kakakin na gwamnatin.
Hankali na shugabanni, shi kansa shugaban ƙasa da sauran makarabansa ya tashi ƙwarai da gaske da wannan al'amari da ya faru, musamman ma ganin yadda aka yi ta ƙoƙari, amma waɗannan 'yan ta'adda sai da suka yi aikata wannan mummunan aiki. Kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, lallai lallai dole a ɗauki mataki akan waɗannan mutane, ya zama na ba su ci bulus ba, kuma ran shi wannan mai martaba sarkin Gobir bai tafi a banza ba. In Allah ya yarda, gwamnati za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗanda suka aikata wannan laifi.
To sai dai kuma kama daga shugaba Jonathan zuwa ga Buhari ko bayan Tinubu da ke bisa mulki yanzu, al'ummar tarayyar Najeriya dai sun saba jin kalaman da ke nuna alamun taunin tsakuwa, amma kuma ke ƙarewa zuwa magen lami. Sarkin da yana zama na farkon fari a lokaci mai nisa a cikin manyan jigajigai a tarayyar Najeriya da suka rasu a hannu na ɓarayin dajin. Yahuza Gyatso dai na sharhi cikin batun rashin tsaron, kuma ya ce da siyasa a cikin rikicin da ke gabashi na Sokoto a halin yanzu.
Dabar da suka kashe sarkin Gobir sun daɗe suna aikata irin waɗannan abubuwan. Ministan da ke cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, Malam Bello Matawalle, ministan tsaro, ya san me ya kamata ya kanta, kuma ba a tsaya an yi ba. Yana da bambanci da naƙi da kuma na kasa. Gwamnatin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya ba kasa magance matsalar tsaron Najeriya suka yi ba. A'a, an ƙi a ɗauki matakin da zai sa su yi abin da ya kamace su.
Gazawa ta shugabanci na ƙasa ko kuma bakar siyasar iko. Ana duk kallon tazarar rashin tsaron duk da na kuɗaɗe da Abuja take faɗin taɓar da a cikin neman shakan matsalar da ke neman komawa gobara daga kogi. Tsaron ne dai ke zama na kan gaba a cikin kisa na kuɗaɗe a ɓangare na hukumomin tarayyar Najeriya a lokaci mai nisa. Sama da naira tiriliyan 9 ne dai masu mulkin tarayyar Najeriya suka ɓadda wajen saye na makamai da ragowar na'urori na zamani a tsakanin na gwamnatoci na ƙasar guda uku. Kaftin Abdullahi Bakoji na zama tsohon jami'in tsaron tarayyar Najeriya, kuma ya ce ana buƙatar nazari bisa kuɗaɗen da ake kisa cikin batun rashin tsaro a tarayyar Najeriya.
Akwai buƙatar gwamnati ta ƙara himma wajen tabbatar da cewa kuɗaɗen da ake warewa suna isa ga ɓangarorin da suka dace, kuma ana aiwatar da tsare-tsare da za su haifar da sakamako mai gamsarwa. 'Yan majalisunmu kamar ba sa yin abin da ya dace wajen tabbatar da cewa gwamnati tana sauke nauyin da aka ɗora mata.
An da ya daɗe ana kamen jami'an tsaron tarayyar Najeriya da ke da hakki na kare al'umma, amma kuma ke karkatar da kuɗaɗen zuwa biya na buƙata. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.